Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je yunkuri da kuma ci gaba da samar da Baraji Kandaji Dam a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin ganin ƙasar ta tsaya da ƙafafunta a fannin samar da wutar lantarki, da kuma hakan shine zai ƙara ba wa ƙasar damar wasu ƙasashe su shigo su ci gaba da gina kamfanonuwa, da kuma ƙasar ta Nijar ta fara bai wasu ƙasashe wuta, matuƙar idan ta samu nasarar kammala aikin ginin dam ɗinta na Baraji Kandaji. Sai dai kuma ana ganin cewa ƙarasa aikin dam ɗin Jamhuriyar Nijar zai baiwa ƙasar ta Najeriya matsala, musamman ma dai a fannin wutar lantarki. Shi yasa dai wasu da dama dai suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa kamata Nijar ta dakata da aikin dam ɗinta, domin ta ci gaba da hakan dam ɗinta hakan zai baiwa matsala ga wutar Najeriya. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma suka fara gudun hijira daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane babu gaira babu dalili. Hakan da ya sa dubbannin al'umma suka fara yin balaguro na gudun hijira zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin yadda kotu ta baiwa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar umarni da ya zama musu dole su sako wasu daga cikin dangin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da suke tsare da su. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma dai masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da ta ci gaba da aikin Baraji Kandaji Dam ɗinta domin samar da wutar lantarki nata na kanta? Duk da dai ana ganin cewa tabbas ƙarasa wannan aikin dam ɗin zai iya baiwa ƙasar ta Najeriya matsala a fannin wutar lantarki, amma kuma wasu suna ganin Najeriya ita ce ta jawo kanta gurin datsa wutar lantarkin da take baiwa Jamhuriyar Nijar. Shin kuma masu sauraro, shin kuna ganin ya dace da 'yan Najeriya su ringa gudun hijira zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da dai wasu 'yan Najeriya gani suke fan Nijar ba ta bakin komai, gani ake ƙasar ta Najeriya ta fa Nijar ci gaba, amma kuma cikin ikon Allah da kuma duk irin matsin lamba da gwamnatin Najeriya take wa Nijar, hakan bai sa 'yan Nijar suna kyaman 'yan gudun hijira 'yan Najeriya da suke zuwa ƙasar tasu ba? Shin kuma kazalika, shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a saki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da sauran iyalan nasa kamar yadda kotun ta ba da umarni? Da dai zare mu so da ku bayyana irin naku a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara a wannan tiya ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, zare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Batun dai ci gaba da aikin Baraji Kandaji Dam a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Aikin dai yana ci gaba ne da bayan baya da ƙura da kuma ci gaba da samun nasara. Sai dai kuma wasu al'umma da dama, musamman ma 'yan ƙasar ta Najeriya, fa gani suke kamata a zuwa zauna a teburin sulhu domin kada Nijar ta ci gaba da aikin gudanar da samar da dam ɗinta, domin matuƙar idan ta ci gaba da aikin kuma ta kammala, to fa tabbas ruwan dam ɗin da ke gangarowa daga ƙasar ta Nijar zuwa Najeriya na Kandaji na Kainji Dam, to fa tabbas zai iya samun tseko sakamakon wannan ruwan da ƙasar ta Nijar yake kwararowa zuwa ƙasar ta Najeriya. Ita kuma Najeriya take amfani da wannan wutar domin samun wutar lantarki a ƙasar ta Najeriya. Kuma wannan wutar lantarkin da Najeriya take takama da shi shine da take baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da Nijar din tana biyan wasu maƙudan kuɗaɗe, amma kuma hakan bai sa gwamnatin Najeriya ta datsa wutar lantarkin da take baiwa Nijar din a daidai lokacin da aka yi juyin mulki ba. Sai dai wasu fa gani suke datsa wutar lantarkin da Najeriya ta yi a lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, wasu dai gani suke fa hakan shine daidai abin da ya dace dama gwamnatin Najeriya ta yi kenan. Wasu kuma gani suke fa tabbas datsa wutar lantarkin hakan fa ba daidai ba ne, tunda dai wuta ne wanda tun kakanni da iyaye aka zauna a teburin sulhu akan cewa Nijar ta dakatar da aiki, Najeriya za ta gina dam domin samar da wutar lantarki, sannan kuma Najeriya za ta ringa ba wa Nijar wutar lantarki, duk da haka sai Nijar za ta ringa biyan wasu maƙudan kuɗaɗe. Amma kuma dai da irin wannan yarjejeniyoyi hakan bai sa gwamnatin Najeriya ta ɗaga kafa gurin datsa wutar lantarki da kuma sanya Nijar a duhu ba. Shi yasa dai yanzu dai musamman ma 'yan Nijar da dama suna goyon bayan da a ci gaba da aikin Kandaji Baraji Kandaji Dam domin samar da tsayayyen wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar. Matuƙar aka samu kammala aikin hakan shine zai ba wa ƙasar damar samun wutar lantarki nata na gashin kanta, da kuma wasu kamfanonuwa za su da kawo ziyara domin kafa kamfanonuwa a ƙasar. Haka zalika kuma dangin Bazoum za su shaƙi iskar 'yanci daga hannun sojoji. Wata kotu ta baiwa gwamnatin ƙasar umarnin sakin wasu dangin hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da ake tsare da su bisa zargin kitsa shirin tserewa da Bazoum. A cikin watan Oktoban shekara ta 2023, hukumar mulkin soja ta CNSP ta sanar da daƙile wani shiri da ta ce wasu sun kitsa na neman ficewa da hambararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum daga inda ake tsare da shi domin tserewa zuwa makwabciyar ƙasa Najeriya da hanyar.
Ta hanyar wani jirgi mai saukar angulu. Bayan wannan sanarwa, jami'an tsaro suka kai sammami a wani gida da ke unguwar Cangarai a Niyami, inda suka kama gwamman mutane, akasarinsu na kusa da hamɓararren shugaban ƙasar ne, da suka hada da Abdurrahmani Ben Hamayi da Mohammed Mubarak da aka bayyana a matsayin jagororin shirin, inda ake tsare da su a ofishin jami'an jandarma na birnin Yamai watanni sama da 6, wanda har kawo yanzu dai suna tsare. Bayan kalubalantar matakin tsare su ne kotun ta birnin Niyami ta bayar da umarnin sakin mutane biyu wanda ta ce ana tsare da su ba a kan ka'ida ba. Kotun a Niyami ta ce gwamnatin Nijar na da dama ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 15 daga ranar 2 ga watan na Afrilu. Sai dai kotu ta ce ko tana da niyyar ɗaukaka ƙara, ya zama dole a gare ta ta saki mutane biyu ko kuma tarar biyan miliyan 1 a kowane yini ga mutanen ya hau kanta. Tabbas dai kotun ta ba da umarnin da ya gaggawan sakin wa'innan mutane, ko da kuwa gwamnatin Nijar ɗin za ta ɗaukaka ƙara. A kuma zalika dai dubannin al'umma ne dai suka fara yin balaguro da kuma gudun hijira daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasar da kuma irin yadda 'yan bindiga har yanzu ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin ƙasa da mako guda mutum sama da 1,400 suka yi tserewa hare-haren 'yan bindiga daga Najeriya zuwa yankin Maraɗi na jamhuriyar Nijar da ke iyaka da ƙasar. Hukumar ta ce wannan shine adadi mafi yawa da aka ga 'yan gudun hijira a wannan shekarar, lamarin da ke buƙatar agajin gaggawa a yankin. Tabbas dai lamarin gudun hijiran da kuma yadda al'ummar ƙasar ta Najeriya suka fara tserewa zuwa ƙasar ta Nijar. Wasu dai sun tsere ne domin samun abin da za su sa a baka, wasu kuma sun tsere ne saboda yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe su babu gaira babu dalili, wasu kuma sun ce cewa saboda taɓarɓarewar tattalin arziki, hakan ne dai sa su garzo zuwa Nijar domin neman kuɗi, domin kuɗin ƙasar ta Nijar ta fi kuɗin ƙasar ta Najeriya daraja. Hakan ne dai ya sa wasu da dama da suka ce cewa sun zaɓi Nijar ne a matsayin ƙasa da za ta iya rufawa kansu asiri, duk da irin takun tsaka da kuma matsin lamban da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta yi wa 'yan Nijar da kuma gwamnatin Nijar lokacin da aka haɓarar da shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Hakan dai bai sa sabon gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun nuna tsana da kuma tsangwama ga 'yan Najeriya da suke je neman kuɗi da kuma waɗanda suka yi balaguro da kuma waɗanda suka yi gudun hijira ba. Domin a kwanakin baya akwai dubbannin 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira daga yankin jihar Zamfara suka garzaya Nijar. Gwamnatin Nijar ta karɓe su hannu biyu, ta ba su masauki da abinci. Daga ƙarshe ma dai ta bayyana kan cewa za ta gina musu makarantu, kuma idan suna so za su iya ci gaba da zama a Nijar har illa ma sha Allah. Kuma kazalika gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa ita kullum a koda yaushe ta ɗauki 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, tamkar 'yan uwan ƙasa ne na Nijar. Kuma kazalika tsakanin Nijar da arewacin ƙasar ta Najeriya kamar uwa ne da baba. Don haka ba abin da zai raba tsakani. Da dai gwamnatin ta zargi cewa wasu ƙasashe ne dai suke ziga gwamnatin Najeriya gurin takura al'umma da kuma al'ummar jamhuriyar Nijar da kuma irin matsin lamba da ke faruwa.